Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar APC ta jihar Kogi ta bayyana cikakken goyon bayanta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamna Ahmed Usman Ododo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar APC ta jihar Kogi ta bayyana cikakken goyon bayanta ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamna Ahmed Usman Ododo domin su zarce wa'adi na biyu a shekarar 2027. Tsohon gwamnan jihar Alhaji Yahaya Bello ya ce gwamnatin Tinubu ta nuna ƙarfin shugabanci da hangen nesa, don haka babu wata jam'iyya ko ƙungiya da za ta iya kifar da shi a zaɓen 2027. Bello ya kara da cewa Tinubu yana aiwatar da manufofi da ke sake gina Najeriya, kuma gwamnatinsa tana kawo ci gaba da daidaito. Wannan ne dalilin da yasa jama'a za su sake zaɓensa. Jam'iyyar APC ta Kogi ta kuma tabbatar da cewa za ta ci gaba da marawa gwamnati baya da cikakken haɗin kai domin tabbatar da ci gaban da ake yi. Tinubu ya kafa tubalin ci gaba, kuma 2027 ba za ta zama. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani yayin da isa Murtala Square domin halartar gagarumin taro da aka shirya domin girmama 'yan majalisar tarayya da suka sauya sheka daga PDP zuwa APC. Taron ya samu halartar manyan baki da dama, ciki har da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Nentawe Yilwatda, kakakin majalisar tarayya Honorable Tajudeen Abbas, kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna Honorable Yusuf Liman da ministan muhalli Malam Balarabe Abbas. Hakan kuma wasu manyan jigajigan jam'iyyar daga ƙungiyar kwamitin gudanarwa ta ƙasa NWC sun halarci tare da ɗumbin magoya baya. Gwamna Uba Sani, wadda ake kira da gwamna mai aiki tukuru, ya samu kyakkyawan tarba daga dubban jama'a da suka cika filin Murtala Square cikin nishaɗi da murna. Kaduna ta sake nuna cewa APC ce ke da karɓuwa a hannun al'umma. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.